Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Muna kira ga shugabanninmu.
Akan batun zaluncin da aka mana, yanzu haka za mu zauna a ƙasar nan?
Yanzu haka za a mana.
In ko haka za a ci gaba, wallahi tallahi babu inda za a je.
Kawai sai a ba mu muna yawo da akwatuna a gari kamar mahaukata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ranka ya daɗe, wannan bayan Allah da kake gani abin a tausaya musu ne, abin a jimanta musu. Na same su suna kuka saboda irin zaluncin da aka yi musu. Sun je sun biya kuɗin biza a hannun 'yan walawala, a hannun 'yan tare. Don haka wannan kamfani mai suna Rakwashan Traveling and Tours, nan shine za ku yi bizar ku cikin kwanciyar hankali, ba je kaka dawo.
Bayan wannan, Rakwashan Traveling and Tourism suna da wani abu na ban mamaki, domin su kaɗai ne suke tarairayar fasinjojinsu kamar kwai a faranti, ba sa so ya fashe.
So wannan kamfani mai albarka, sakamakon samu kai a hannun 'yan sari da suka cuce ku, wannan kamfani ya zabtare muku rabin kuɗi da kuka shiga cikin wannan mutane. Masha Allah.
Kai jama'a, wannan kamfani ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka muku da alheri.
Ba abin da za mu ce mu wannan kamfanin sai dai godiya, sai dai Allah ya albarka.
Gaskiyar magana, mu dai ba abin da za mu ce da Rakwasham ɗin nan sai godiya. Allah ya daɗa rakwarkwasho masa alheri.
Domin ba ku bizar haji ko umara, a shirye muke tsaf.
Ga masu yin booking na hotel reservation a ƙasashen waje, muna yi.
Wai wai wai, muna ba da biza ga masu neman ilimi a ƙasashen waje domin ci gaban 'ya'yayanku.
Welcome to Rakwashan Travel and Tours.
Address is located at number 515 Orafi House, Ibrahim Taiwo Road, Kano. Ga masu bibiyan mu, za ku iya samun mu ta hanyar Facebook, Twitter, Instagram, TikTok da kuma email ɗinmu at www.rakwashan.com. Thank you. Rakwashan Travel and Tours Nigeria Limited.
Rakwashan!
Travel and Tours.
Rankwashan Travel Nigeria Limited, kamfani mai matuƙar inganci.
Wai gaskiya ba zai yiwu ba. Ai talauci ba hauka ba ne. Kuma yawan haya ai ba hauka ba ne. Ya za su shigo har cikin gida su keta mana haddi? Rayuwa zai yiwu a haka? Ai ba zai yiwu ba. Gaskiya wannan abin sai ka ɗau mataki.
To yanzu in ban da abinki, me kike so a yi? Na farko magana ce guda ɗaya, magana kuɗi ce. Idan ma na ce wani abu, inda dai aka tafi nan dai za a dawo magana kuɗi. Shine dai maganar. Yanzu in baya bi na wannan kuɗin, ya isa izo yi min wannan abu? To amma tunda akwai wannan kuɗin da suke kaina, ke ni fa tashin hankalin ma wannan kuɗin kawai ya ishe ni. Ba fa na kallon wannan abin da suka yi min yanzu.
Kuma sai aka ce su yi wannan abin tsakani ga Allah dan ana bin mu kuɗi? Ai ba ci muka yi ba, kuɗin haya ne.
To na ji.
Talauci hauka ne?
Yanzu abin da yake akwai, yake kwantar da hankalinki, ki bar nan ji da abu ɗaya. Ni yanzu ki bar nan ji da abin da yake damuna tukuna, maganar yaya zan yi in samu masa da kuɗinsa.
Yanzu baka ji haushin ba shigowa da suka yi suka tadda ni babu gyale ba hijabi?
In na ji haushi ma, Maryam, ya zan yi?
A gaskiya baba, bai kamata a ƙyale mutanen nan ba. Ta ya za a yi su shigo har cikin gida su ci wa iyayena mutunci? Kuma duk ɗan halak dai bai kamata ya gani yana zaune yana gani ana ci wa iyayensa mutunci.
Gaskiya ne.
A gaskiya baba, kawai a kai su ƙara police station.
Kin san shi mutum an ce idan yi maka sharri, to kai masa sharrin, yi masa alheri. Gaskiya ne, Allah ya miki albarka. Ba wanda zai yadda a ci mutuncin iyayensa. To amma yanzu wani mataki kike ga zan ɗauka? In na ce zan kai police station ma dai magana kuɗin nan za a dawo. Mu yi haƙuri mu bar wa Allah. Idan dan Allah ya baka dukiya, kai amfani da wannan damar ta dukiyar da Allah ya baka ka ci zarafin na ƙasa da kai. Allah yana kallon ka. Bai baka dukiyar ba ma ya aka yi, balantana ya baka dukiya ta guma nawa. Da haka ni abin da nake so da ku yanzu, ku tattara mu yi haƙuri mu bar wa Allah. Inna Allah ma asabir. Allah yana tare da mai haƙuri. Allah Ubangiji ya ba mu yadda za mu yi kawai. Ni ku bar in ji da abin da yake damuna. In samu in biya wannan kuɗin, ya so wata magana ta biyo baya. Shikenan magana.
Allah ka yanke mana yawon haya.
Amin. Wannan shikenan magana kawai. Bari in je ban daki.
Ka ɓata min rai. Kuma bari in gaya ma, ba a ɗaya da ni ai biyu har ai uku da ni. Ba mu taɓa dogon zango da kai ba. Don me za ka je ka karɓi kuɗi ni baka sanan mun ba?
Na taɓa cutar ka ne? Ai sharrin sheɗan ne.
To ai kai ne sheɗan ɗin.
Ka gaya min sharrin shedan? Na dai gaya ma daga yau sai yau, in dai za ka ci gaba da yi min haka, to gaskiyar magana za mu raba hanya ni da kai.
Kuɗi ne na karɓa ko manta na hausu, na manta ban gaya maka ba.
To za ka nemo su.
To shikenan. Idan za ka biya ni a wata ka cire, amma sai dai ma biya biyu. Biya biyu zan iya maka wallahi.
Biya biyu.
Eh.
Ango ango, har yanzu kana cin amarcinka kenan.
Wani cin amarci? Bala yana ni kwanciya hankali. Cin mutuncin safe daban, na rana daban. Daga shi har yaron shi babu wanda ya bani. In bana nan yaron shi har zuwa yake cikin gidana. Jiya ma ina zaune Bala ka yi doko kyaure yana kokawa sai ya shiga mun cikin ɗaki.
Wai shi Balan har cikin gidanka yake shiga?
Har cikin ɗaki yake zuwa ya dako mun kyaure ya ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abu da me yayi kama? Kuma kai muna zaune da kai kana matsayin aboki, baka taba zuwa ka gaya mana irin wannan abun ba? Ai wannan bai kamata a ƙyale ba. Ni ka bani da shi, za mu je tare da kai, zan nuna mai ni ma ɗan zamani ne. Zan nuna mai yadda ake yi. Ai bai kamata ka ƙyale shi haka ba. Yana shigo ma cikin gida? Tab, ai kawai ka ban mu da shi. Wannan rashin hankali ne. Zai ga me zai faru da shi. Bari dai in zuba ma wannan abin, kada ka koma gida amarya ta ga ka jima kar ka yi laifi.
Aljani kunkumalle!
Ya fata fata ya laga laga ya hada hada. Har! Har! Ina sane da kai. Aljani dan maki su.
Malam, gobe da nisa.
Ku dakata! Ba a shigowa da sallama. Ku to da baya. Kar ku ji tsoro. Wannan da kuke gani aljani dan maki su ne daga ƙasar Indiya. Mun gama yin tattaunawa ne na mitin. Dakata, na yi baki. Kai shiru! Me ke tafa da ke? Duk da dai mun san abin da ke tafa da ke, ki faɗa. Ki ƙarin bayani. Ina jin ki.
Abin da aka saba, aikin nan da aka saba shi za a yi mana. Bala kawai ya rage mana, shi muke so a kawar mana.
Bala. An gama. Har ya fata fata ya laga laga ya fata bala. Ya fata fata ya laga laga ya laga laga. Har aljani dan maki su. Har riƙe wannan. Ki tsakar dare za ki tashi ki zigidir zigidir, za ki turare da shi. Kina yin haka an gama. Kuma ina mai tabbatar miki idan aka samu matsala, sai kafar ki ta shanye. Ina mai tabbatar miki sai kafar ki ta shanye. Kwarkwatoci ne za su dinga fitowa daga jikinki. Za ki zamo abin kyama a cikin jama'a. Za ki gamu da shan inna muddin aka samu matsala. Saboda haka ki lura, tsakar dare za ki turare da shi. Za ku iya tafiya. Ku fita da baya, na gama da ku. Kai aljani dan maki su, zan tura ka ƙasar Amerika. Za ka je ka taho min da aljani dan dindima saboda yayi min laifi. Ina fata ka ji. To ka tafi, ka tafi, ka tafi, ka tafi.
Dindin mala.
Me ke tafa da ke?
Duk abin da kai mana a baya duk mun gani, aiki yayi kyau, amma na shi balan nan ne shine har yanzu abin bai yiwu ba.
Hajiya, abin da yasa aikin ki bai yiwu ba, ba kya bin ka'idar da aljanu suka sa miki, shi yasa bai yiwu ba. Kuma ke kanki shaida ce, duk aikin da kika zo mana da shi nan wajen za mu biya miki buƙatar ki.
To. Boka.
Kai dindin baba, kai shiru na ce maka, za ka sha jini yau ɗin nan.
Duk fa abin da ka ce in yi, ina yi. Menene ka ce in yi ban yi ba, ko me shi ina yi.
Dakata Hajiya, kina cin musu da dindin babala ne zai miki ƙarya? To ya ba mu labari cewa abin da ya sa ki baki ba. Baki bi ka'idar ba. Kin ji shi yana jinki?
To Allah ba da haƙuri, Allah ya ba da haƙuri.
Dakata na ce kai shiru.
Ayi haƙuri. Ayi haƙuri, yanzu a gaya mun menene ake so in yi.
To, yanzu kika ɗauko hanyar da za ki samu masala.
Ayi haƙuri.
Ya fata fata ya bala bala. Ya bala bala. Ya dindin bala. Za ku kawo wani abu irin da yake fuskarsa, fuskar Bala. Me kuke ce masa ma?
Gilashi, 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 gilashi.
To shi za ki kawo gilashin Bala. Ko kuma hularsa da yake sawa. Ko kuma rigarsa ko takalminsa. Shi muke da buƙata ɗaya daga ciki in kuka kawo.
To an gama. To boka an gama. Za eh.
Sai dai wani ba shi ba, in dai Bala ne.
Boka, in dai buƙatar mu ta biya, duk abin da ka buƙata za a yi maka shi. Hallinka maka zami, kuɗi ba matsalar mu bace ba. Mu dai burin mu buƙatar mu ta biya.
Hattara! Mu za ki kawo kuɗi? Dindin Bala ya riga ya arzikta mu. Ba ma buƙatar wani kuɗin ki.
To To ayi haƙuri, ayi haƙuri.
Ke ba ki sakin mana kuɗi ba. Ko kin mana arziki.
Ayi haƙuri. Bari mu je in Allah za mu je.
Na gama da ku, ku je ku samu abin da na faɗa.
To za To.
Za ku iya fita da baya. Dindin Bala! Dindin Bala! Fambalo fala!
Da Sayyidina Abubakar. Yawwa. Yawwa. Kai nake nema.
To gani.
Kun mai da haramun ba a bakin komai ba, ba ku san amana ba. A ɗauko ku a kan rana, zafin kwalta, a fito da ku inuwa, ku ci amanan mutane. Ba mu kuɗin mu da Allah mala.
To ai tsaya ka ji, zancen kuɗin ku yanzu ma ni nake bin ku cikon ku.
Ban gane ku kuke bin mu ba.
Yanzu ni nake bin ku cikon kuɗi ba ni kuke bi ba.
Ban gane ku kuke bin mu ba. Ban gane ku kuke bin mu ba. Kuɗin da ka ci bashi kai aure.
Kamar yadda ka ji.
Mai auren bashi.
Eh, kai kuma mai ma wannan cewa mai haɗa husuma, mai haɗa bala'i, mai haɗa ibtila'i, irin ku Allah yana fushi da ku wallahi.
Na yadda.
Ka yadda Allah ya fushi da kai?
Amma Allah ya ajiye istighfari. In na istighfari salatin annabi Allah zai yafa, ai ba dawama zan ina yi ba.
To ai kai ko kai Allah ba zai anshi tubanka ba.
To shikenan.
Saboda Allah da zuciya yake amfani.
To shikenan. Amma ni ban yi auren bashi ba. Ka je ka killace mace, yau ka je ka siyo mata kifi, yanzu ma caji za ka kai mata mara zuciya.
Kai kuma wani katon banzan ne yake sarrafa ka yadda yake so, ya aika ka nan, ya aika ka nan, gwani matata ce take mu.
Shi yasa na ce ma ba zan yi auren ba. Na ƙi na yi.
Sai ka zauna a haka, ga kanan a haka zaka ƙare fagarahun da kai. Baka ajiye ba, baka ba wani ya ajiye ma ba, haka zaka ƙare. In ka mutu kaga wanda zai ma addu'a.
Na yadda.
In ka mutu al'umma farin ciki za su ji da mutuwarka, daɗi za a ji da mutuwarka saboda an fara rage mugun iri a kanka.
Ai na yadda, ni ina son ma'aikin Allah. Kuma duk mai son manzon Allah yana istighfari ba zai tozarta ba. Wallahi Allah ya alƙawari, in dai kana istighfari kana salatin annabi kana son annabi ba ka tozarta ba. Abin da nake so in gaya maka, idan baka ɗauki haƙoƙin mu ka ba mu ba, ka san ake fitan kaya? To zan yi fito ɗin matarka. Wallahi sai na fito da ƴan
To ai bari in faɗa maka ji.
Ita fitina a kwance take, Allah ya tsine mai tayar da ita. Kaga kai kana cewa kana son annabi, kana son wane ne? Fitina tana kwance sai ƙara tayar da ita kake. Ka kai ga kanan gashi nan ma kai ga na ma rasa ma gane ma wani kamanni kake kusan ka koma, kai ba mutum ba, kai ba ga kanan dai ga kanan ba dai.
Ka ce maganar fitina ku? To ai kai ne tsinan nan. Kowa iyayen aure a tara al'umma a raba goro a biya sadaki, matarka a bashi ka ciyo ta, da matarka da matar ta duk ɗaya ce.
A'a, Ƙarya kake.
To duk duniya ba ya in gaya maka. Da an gaya ma dakata malam. Kowa zaman hukuma yake. Kowa zaman hukuma yake, amma dan girman Allah duk wata hukumar tsaro tun da hukumar yi zuwa ƙasa, dan Allah ku kauda kanku, wallahi sai na fito din matarka, ko a ɗauki haƙƙina a bani, ko in je in dawo ma kiran nan in fito da ita waje.
To haka yanzu ba ma wani kuɗi da kake bi na. Gaba ɗaya shiga gidan na da kuka yi da menene duk kun kalla kuɗin kun aka je ma gaban kuliya ku za ku yi mun ciko.
To me zan gani a jikin matarka? Me zan gani a jikin matarka? Ai ka je ka tambaya. Komai ka ce ina yi, amma bana fasikanci, bana fajirci. Mu ba da abin ne alƙawari. A Madina ne alƙawari, a Makka ne addu'a, ba zan ƙara rigima ba, da sai mun yi tufatin da kai.
Ai na fi ƙarfin ka yi sa.
Ba fin ƙarfi na kai ba, rigima ce ba na yi. Na je ƙasa mai tsarki na sauke ɗawafi, ba za an ka ba ne ni. Kai ne mutsiyaci.
Kai wannan da kaje kaje fi shedan din ma, ai shedan din ramawa.
Ai kai ne shedanin. Aikin banza. Sunan wata kara da zani. Kanka kamar kwaila. Ai kwaila ne kai.
Yawwa Balarabe na Balarabe, dan albarka. Dan arziki, dan albarka, dan da aka haifa tsiya tana bacci.
Haka nake so.
Yawwa dan albarka, yawwa.
Nake ji.
Yawwa dan albarka.
Addu'ar ku sai in dinka jin wani sururi.
Eh,
Wallahi sai in rinka jin wani sanyi a raina in kine min addu'a a matsayin ki na uwata.
To amma
Shi yasa tsinuwar wasu ba abin da za ta dame ni, so nake ma ni a ai mun.
Insha Allah.
Tunda kin sa mun albarka.
In Allah ya yarda. To amma alfarma nake so in roƙa a gurinka.
To.
Dan maƙotan nan Aminu wanda ya aure kwanan nan. Ya zo ya same ni. Ba dai ƙarar ka kawo ba, amma ya ce baya jin daɗin abin da kuke da kai da abokanka kuna shigan mai gida. Dan saboda Allah ka duba baka ga abin da aka yi wannan ƙanwar taka. Bai maka daɗi ba, balle haka kawai mutum mai aure ku dinga shigan mai gida saboda Allah. Ai bai kamata ba. Shine nake cewa dan Allah. Eh, zan shiga cikin wannan magana. In baka baki ka ku ƙara zuwa mai gida. Ka ji Balarabe?
Kin san So tari al'umman in aka tashi magana.
Yawwa. Eh.
Mutum baya faɗa gundarin abu sai a ɗauko tsakiya ko a ɗauko farko, sai a ɗauko ko wani ya ɗauko ƙarshe, sai ka rasa kan gane magana. Shi yasa alƙali a shari'ance yake cewa a zo a taru. In ka zo sai kai bayani, sai a rubuta, sai a kuma cewa maimaita, sai a kuma rubuta, sai a kuma cewa faɗa, sai a kuma har sau uku, tun daga kan aikin 'yan sanda har zuwa gun alƙali.
Haka ne.
Kin san menene hikimar yin haka?
A'a.
Saboda ko za ka maimaita ƙarya, in ka faɗa ta farko, ta tsakiya daidai ta da ta farko har ta ƙarshe.
Ni kuma haka ne fa.
To abin da ya faru shi, abin da ya faru bai gaya miki gaskiya al'amarin ba. Kawai ya ce miki na shigan masa gida. Kuɗi ne fa 200,000 nake bin sa. Mai tan 200,000 only naira people a wannan zamanin.
To, ya karɓa? To shi ko me da wannan kuɗi?
Allahu a'lamu bi miradi zalika. Ni ban sani ba. Amma san da ya zo karɓa salin alin ai ya karɓa. To wajen kuma a dama da shi sai ya zama fitina. Abinda mutane al'ummar mu ba sa ganewa, umma.
To ko to shi ko me in ba aure da yi ba to me zai yi?
To auren ma ci aka yi ma dole ka yi in baka da hali.
To In dai haka ne kana ji na Balarabe?
ka sa 'yan mutane a ɗaka.
Yawwa, ni na fi son ka kwantar da hankalinka ne, ba na son kai ta hayaniya.
Ayya.
Kana ji?
Eh.
So ni dai a so samu.
To.
Ka yafe mai kuɗin nan.
Su nawa?
A'a, wai ka yafe mai kuɗin nan tunda dai ai aure yi. Ba yanzu kake cewa aure yi da kuɗin ba.
Me in yi me?
Na ce ka yafe mai kuɗin menene? Ai dan uwanka ne, makocinka ai dan uwanka ne.
To na yafa 100 ke ka 100.
Wa?
Ke mana.
To ina na gansu? In ban da abinka Bala, ina na samu 100,000?
To kuma sai a danne ni. Ya zaluncan.
To
yanzu dan Allah in tambaye ki wani abu. Tun daga kan ƴan uwanki, tun daga kan ƴan uwan mahaifina bayan ya bar duniya, da kuma al'umma da suke cikin nan unguwar gabaki ɗayan su rankatakaf. Tun daga kan hakimi har sarki har gwamna har mai unguwa. Dan Allah akwai wanda ya taba zuwa ya ce ya kike? Maganin ki, cin ki, san ki, suturar ki, me kike niƙa fa kike? Da taimakon Allah kina kallon yanzu na kannan. Ko ba shi kike ba?
Ai ni ina da Allah, ina da kai, ba ni da matsala, kuma ina da sana'ata. Ba shi kenan ba? Ya haƙuri, ya haƙuri, ka yafe mai, ai aure i.
Dan girman Allah ki daina magana in ya fa 200 nan.
Komai zan miki biyayya, amma a wannan gaskiyar magana.
To kana ji? To yi haƙuri za ka yi dan Allah. Ni sai in shiga cikin magana. Eh, haƙuri za ka yi.
Ki yaya?
Eh, wai ka ba a hankali sai ya dinga sai baka da a hankali a hankali.
Ni na ƙi ya sake matan ma. Yanzu ba ki ga abin da ake wa ƴan uwanmu ba, waye tare mana?
In sakin aure ba Allah baya so.
Haka ne kuma.
Kaji da kai da ɗan abokin naka.
Akwai abinci ne?
Eh, na gama gashi.
Yanzu saboda Allah duk saƙon da nake yi ka zo ka zo ka zo ina neman ka, duk baka ji ba ne kiran da nake maka?
Ai duk abin da kike faɗa na ji. Ban da layi, ban da halaka da ke. Me halaka ta da ke? Ki ringa kira na? To me zan miki?
Ikon Allah. Watan ashe ka ji zuwa ne ba za ka yi ba.
Naji, ba zan zo ba. Ban da wata halaka da ku. Tsakanina da ku manyan mata sai dai bai bai da kanisa. Mai bai kawai nake muku ne, ba zan zo ba.
Watan shashancin nan dai naka da shirmanka, watan har yanzu ba za ka yi ba ka samu natsuwa ba, kai har yanzu duk baka daina ba kana ciki. To ni ba wani abu yasa nake neman ka, wani abun arziki ne na zo maka da shi. Saboda kai ma ka fita daga kangin da kake ciki, ga kanan a yamutsa kullum a hargitse gitse, kai kenan kullum a cikin kana tafiya a wahalce a yunwace, ga kanan ka ƙi ka natsu, ka ƙi ka samu natsuwa. Shi na zo maka da abin arziki.
To ani ban da wani arziki da gata da ya wuce kuɗin ruwa. Duk duniya ina da gatan da ya wuce Alhaji Bala. Ga ci na, ga sha na, ga sutura ta, ga tufatarwa ta.
A haka ne yanzu tufatarwa take?
Ƙwarai kuwa, a suturce nake, a suturce nake ni.
To yanzu za ka tsaya ka saurare ni ka ji da me na zo?
Ina ji, faɗi. In ma shiga momi ce ke faɗi, ina da maganin ki.
Duk ba ban zo wannan ba, ba irin su bace ni. Allah ya tsare ni.
Amin.
Abin da na zo maka da shi shine abu ne zan maka mai kyau, zan baka kuɗin da sai ya ishe ka kai abubuwan da za ka yi ka ji daɗin rayuwa ka more rayuwarka. Abin da nake so Bala a cikin kayansa ko gilashi ko takalmi ko guntun rigarsa ka yankan mun ko wani a hularsa, duk dai wani abu da yake mu'amala da shi nasa, shi nake so ka samu mu ƙwaya ɗaya, ni kuma ka ga abin arzikin da zan maka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu wannan zamanin ya ji haka, wannan lalacewar ta kai haka, in ci amanan mai gidana, to wallahi dan amana ne ni. Ban iya cin amana ba. Bana cin amana, dan amana ne ni. Ya ɗauki amana ya bani. Tit for tight, in ji Bature. Idan mutum ya baka amana ka bashi amana. Wallahi ya ba zan ci amana ba.
To ya isa haka. Da Allah ka daina wani ɗaga murya kana wani cacen baki. Ba shi na zo mu yi ba. Tunda ba za ka yi ba ka tsaya iya nan bakinka kuma ka. Zip up. Inda ake cewa a ɗinke ka ɗinke shi ka ɗinke shi tsaf. Kar in sake jin maganar nan a gurin wani ko a gurin shi, ka kiyayi kanka tunda ba za ka yi ba bakinka kanin kafarka. Kuma shi matsiyaci har abada matsiyaci ne, ko a tandun mai ka jefa shi haka za ka tsamo shi kandas. Saboda haka baka son arziki, baka zagaji arziki ba, ba za ka ci arziki ba. Haka yadda ka zo ka zauna a tsiyacen ka haka za ka zauna. Yadda na zo maka da maganar nan tunda ba za ka yi ba ko ka ja bakin ka shiru, ka daina ɗaga murya. Kar in ji ta gurin wani, kar in ji ta gurin wani. Ina gaya maka in na ji ta wani wuri ni da kai ne, ka kiyaye ni. Tunda ba za ka yi ba bakin ka shiru, ka zauna a tsiyacen ka, ka ci gaba da tsiyarka.
To wallahi ba zan yi shiru ba, ba zan yi shiru ba, na faɗa. Makarin da kike yi da jajjefa mutanen da kike yi, ani na gama. Na je Maka, na je Madina, na yi ɗawafi, na rafa ƙyauren Ka'aba, ne addu'a. Ai yanzu ina cikin dafa'i, jibanki ba zai mun komai ba. Kuma dai musulunci ya koyar da mu duk wanda ya rufa wa musulmi asiri Allah zai rufa masa. Da sai na yayata ki, in tona miki asiri, in tara miki mutane. Allah wallahi. In cuce shi, ni ma in je a cuce ni. Ai kamata jini ta dana, kamata jini ta dana. Allah kuwa yaya taki, yaya taki, sai ma na harari gurin.
A yau yaya Bala, sani da zuwa.
Ya kai kuka zo kuka yi min rubdugu akan abin hawa na?
A akan business ɗinka mauna muka zo.
To ya akai? Ina jin ku.
Magana ce dama akan bashi, shi muka zo karɓa.
Bashi? Waye ke son bashin a cikin ku?
Mu duka. Zan yi birthday ne, za mu je, ba a nan za a yi birthday ɗin ba, za a yi shi ne a Jos. Kuma sati ɗaya za mu yauwa, za a yi tilin, za a yi abubuwa dai na nishaɗi. Saboda haka ina so birthday ɗina na buga capacity a cikin shi.
Ke yanzu dan Allah kina ya musulma? Yo ko da ke ba musulma ba ce ba, yanzu a rayuwarki ta duniya yanzu kina ya mace, ba kya neman wa kanki mutunci? Na ɗauka ma za ki ce wajen masabaka za ki je, Za a je a ki sauka Alƙur'ani, amma ki ce wai birthday. To me kike tunani a rayuwa? Me kike nema yanzu ke? Ye? Ku riƙa tunanin abin da zai taimake ku a rayuwa. Ya mace ce fa ke, gidan wani zaki je gobe. Kawai kawaye su riƙa hure muku kunne, ana maza makiya Allah, kuna soyayya da su suna bata muku rayuwa. Ba kya tunanin gobe?
Kaga Bala, ba fa mun zo kai mun wa'azi ba ne ba.
To.
Na zo ne kawai karɓan bashi, zai yi ko ba zai yi ba.
Shikenan, a bar magana, ba zan miki wa'azi ba. To tunda dama mutuwa bata zama wa ɗan adam wa'azi ba, me zai zama min wa'azi? Eh? Duk isona da ke ai ban kai ƙarfin iyayenki ba, kuma suka haƙura. To kin ga ko ni ma na haƙura. Yanzu ai magana business, nawa kike so?
350.
To zaki ba da 700,000, yayi miki?
Dama tun kafin na zo ai na san tsare-tsaren.
Ke kuma fa?
Bikin ƙawata za yi.
To.
Kuma ni ce babbar kawa.
To.
Don haka ina so in buga capacity a yi wanka kuma in fitar da ita kunya, in fitar da kaina kunya.
To.
Shi na zo wajen ka in karɓi rancen kuɗi.
Nawa ne naki?
Ni dai ba mai yawa nake so ba. 90,000 nake so.
To za ki ba da 120,000. Yayi miki?
Yayi.
To, kun san ina da sharaɗi? Kowace daga cikin ku za ta kawo hotonta da hoton babansu da na babanku da maƙotan ku gabas da yamma, kudu da arewa, mutum huɗu, da hoton hakimi da na mai unguwa. Za ku kawo ku haɗa, zan yi attaching, zan buga, zan ajiye, sai ku zo ku karɓi kuɗin in kun shirya. Yayi muku?
Ba damuwa, ba hotuna ba?
Eh.
Za mu kawo.
Sannan kuma wanda kuka tabbatar a unguwar yana da hali mai arziki, ku haɗa min da hotonsa.
Kaga bawan Allah, ba sai an yi haka ba, zan kara ma, ba sai na kawo hoton kowa ba, zan kara ma kan wanda zan.
A'a, to gaibu kenan. Gaibu zan zaki yanzu kika karɓi kuɗin kika tafi, in ban ganki ba ya za a yi? Amma inda hotonsu da sharaɗi shikenan. Yauwa.
Kar ka damu, ba dai hotuna ba ne?
Eh.
Za mu kawo.
To ku je sai kun kawo, ko yanzu ka kawo za a ba ku kuɗi. Ta gargade. Ai ta dai yawo ta gargade. Wai ka ji fa saboda girman Allah. Ƴa mace. Ƴa mace wai ta ce wai za ta tafi birthday wai kwana 3, dan Allah dan Annabi. Yanzu wannan rayuwa ina za mu kai ta? Allah ka shiri ƴaƴanmu. Zamani. Kai, wannan zamani Allah ka shirya. Yara yanzu ga baki ɗaya ba kunya. Wanda da za a ga mace, wallahi tallahi sai ka shekara 10 baka ga matan makocinka ba. Da lulluɓi za ka riƙa ganin su haka da tocilan ana haska. Amma yanzu na rantse da Allah, in suka ga kama ka wuce ma su ce ma ina yini? Wallahi ina yini? In aka samu muƙiyin Allah kuma wanda baya jin tsoron Allah sai ya ce
Boka.
Me kuma ya da ke an samo kayan ko?
Ba a samu ba, na iya duk yadda zan yi. Abin nan ya fi ƙarfi na. Na yi, na yi, na yi, na gwada, na gwada. Abin nan bai ba boka. Ka taimaka min, ka gaya musu ban samu ba. Inda wani abin da za su yi, za ka gaya mana mai sauƙi sauƙi wanda ba wannan ɗin ba sai a canja.
Babu wata mafita. Abinda aljanu suka faɗa shi za a kawo. Idan kuma ba a kawo shi ba, ba kya son kenan aiki yayi. Muddin kina son aikin nan yayi sai kin kawo ɗaya daga cikin abin da suka faɗa, domin su ba sa sa sharaɗi kuma su janye.
Idan da yanda za a yi, a san yanda za a yi buƙata ta biya, ko aljannin nan ne a nemi shawararsu su ɗauko abin da ya kamata don buƙatar mu ta biya, ko nawa ne za mu biya don biyan buƙatar mu.
Ke wato har yanzu kina kan bakanki akan wannan lamarin? Me za mu yi da kuɗi? Gamban gala ya riga ya azurta mu. Kina magana kuɗi? Sai dai mu baki kuɗi. Muddin kika sake zuwa min da wannan zancen.
Allah baka haƙuri boka, abin da take nufi.
Kina ji kin bata musu rai ko?
Abin Allah su yi haƙuri, su yi haƙuri.
Yi shiru, yi shiru.
Boka ka ba su haƙuri, ka ba su haƙuri. Abin da take nufi take so ta gaya maka shine baka gane ba. Aljanun nan suna da damar da za su je su samu Bala, duk abin da suke so su ɗauko a jikin shi su kawo maka, mu kuma kai aikin da shi, mu kuma sai abin da suke so mu ma mu yi musu.
Hajiya sun ce ba za su janye sharaɗinsu ba. Aljani baya janye sharaɗi. Kuma tun da kuka fara kuka zo nan wajen, to fa sharaɗin nan sai kun bi shi. Muddin ku ba ku bi shi ba, abin da zai samu Bala
Dukan ku sai ya same ku. Saboda ya zama dole ku je ku nemo ɗaya daga cikin abubuwan da aka gaya muku. Idan ku ba ku kawo ba, kuna cikin masifa, kuna cikin bala'i, babu ruwana kuma za ku gamu da fushin aljanu. Ba ruwana, za ku iya fita. Na sallame ku, kar ku sake zuwar min ba tare da wannan abun ba. Ku fita min daga wajen nan.
Allah huci zuciyar boka.
Ransa kar ya ɓaci. Ran aljanu zai ɓaci, ku fita.
Zuciyar boka.
Za ku zo min da magana banza, za ku ɓata aljanu rai.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu. Aisha.
Ina wuni?
Lafiya kalau. Ina gajiya? Ba gajiya. Lafiya kalau.
Da Allah zuwa na yi wurin ki neman taimako.
To.
Ki taimaka wurin Bala.
Eh.
Ya ara mini kuɗi saboda akwai dashen da muke yi. To gaskiya an samu jarabawoyi, kuɗin sun lalace hannu. Shi ne ce bari in zo in miki magana, don Allah ki taimaka sa mini baki ko zai ara min wani abu in je in gama wancan darga. Shi ne zo wurin ki taimaka min don Allah.
To ni dai yanzu ban ki ta taki ba. Amma ni irin wannan sabgar ta ɗan uwanki a gaskiya ba na shiga. Da wani taimako ne kike nema akan haka sai in taimaka. Amma akan harkar maganar dashin nan, kin fa san halin ɗan uwanki. Kin san halinsa sarai. Idan na ce zan shiga to zai zamanto da akwai matsala. In dai Bala aka ce miki sabga ce ta kuɗi, to gaskiya ba na shiga. Magana ta Allah, magana ta gaskiya.
To an ta haƙuri zaki, kin san inda aka fara nan za a ƙarƙari, kada kuma rikirtukan su zo su yi yawa. In karɓo nan, in karɓo nan, ga kuɗin adashen ga sun zo sun dargane hannuna.
To na
Haƙuri zaki, ki sa baki ya taimaka ya ara min, nan da ƙaramin lokaci zan dawo mishi da shi.
Wallahi na riga na gaya miki biyu Allah. Ni ka in dai maganar kuɗi ce, in dai ta Bala ce, maganar kuɗi ba na shiga ya karɓi bashi saboda ba shi da daɗi, ke kin sani. Kin sani bai da daɗi akan kuɗi. Ni kuma ka a zo kin gani ina mahaifiyarsa, a zo kuma ina yin abubuwan da za su zo su ɓata mara ko kuma in zo in wani abu wanda bai dace gare shi ba. Wallahi ba na son ba na sa mai baki maganar kuɗi, ki yi haƙuri. Amma ki je ki same shi ke da shi, ai ɗan uwanki ne, ko ba haka ba? Ki je ki same shi sai ki yi masa bayani, Allah ya yi ya baki shi kenan. Ki yi haƙuri Aisha.
To na ji anti. To na gode.
To ki gaida gida.
To sai an ji.
Allah ba mu alheri. Ki gaida gida, gaida yaran.
To zan.
A ina ni Bala ai ba daɗi in dai maganar kuɗi ce.
Ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka, don Allah ka sa Bala ya ara mini kuɗi.
Ban gane in taimake ki ba. Haka muke bada kuɗin? Kawai ki taho ki ce in baki kuɗi? Haka muke bada kuɗin?
Taimaka min za ka yi, kuɗin dashe ne muke dashe. Kuɗin suka zo suka narke hannuna, shine sa na zo wurinka ka taimaka min kamar yadda Allah ya taimake ka, ka sa mini baki ya ara mini kuɗi in walwale matsalan mutane.
To harkar tamu tana da ka'ida idan za mu baki aron kuɗi. Ba wai kara zuba muke harkar ba. Akwai fam da za ki ka BVN ɗinki, za ki kawo date of birth. Kin san date of birth? Za ki kawo date of birth, takardar haihuwarki. Kuma sannan bayan wannan akwai tsare-tsare da muke yi. Ke a ina kike? A wace unguwa kike a nan a zaune? Eh?
Ni maƙociyar gidansu Baba Bala ce.
Wace sana'a ke kuɗin suka lalace?
Adashe ne muke yi. Aka bani kuɗin, ka san yau da gobe bata bar komai ba, shine sa kuɗin sai suka narke hannu.
Adashin gata kenan. Eh, ai ba wani abu perfect. Eh, kore tafiya ki shine Allah ya ce kullu man alaiha fan. To yanzu abin da nake so in tabbatar miki da cewa bara in baki shawara zan taimake ki. Mashahurin taimako da zan yi miki guda biyu shine ki tattara ina ki ina ki ki je tashar kuka ta ƙofar ruwa ta mota ki gudu Kebi.
To, mun gudu Kebbi fa. A'a ba zai yiwu ba wallahi. Yadda aka bani amana a dashen ga mun yi ba su ɗaya ba ba su biyu ba, yanzu dun kaddara ta faɗa mini sai a ce kuma in gudu in koma Kebbi in je da kuɗin mutane, gaskiya ba zai yiwu ba, gaskiya in ci amanar su. In dai kana taimaka min ka taimaka mini ya ara mini in walwale matsalar su, insha Allah sannu a hankali zan mayar muku da kuɗin ku.
Dan dakata kiji. Mai amana fa yana Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan zaki son zuciya ki son zuciya. Idan ba ki son zuciya ba ki bi ka'ida yadda muke aiki.
Ki zo ofis idan mai gida ya da idan Bala ya zo sai mu baki kuɗi.
Yaushe Balan zai dawo?
To Hajiya, ba za a sha yanzu magani yanzu ba. Tunda kin mu magana, idan Bala ya zo, kina bayan gidan ba kina bayan gidan su Bala ba? Na taɓo ki kawai ki je.
To insha Allah in ya dawo ina nan zuwa.
Allah ya yarda.
To amin, na gode.
Allah ya yarda.
To amin.
Su mutane kowa ebo jarfarsa ya ebo taimakonsa a tawo gurin Bala. Shi ya zama sarkin taimako. Kuma taimakon ma muna yi al'umma ba sa gani. To Allah ya datar da mu. Allah ya sa mu shiga ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Abin da ya bani mamaki, kin karɓi kuɗi kuma ba labarin kuɗi, lokaci ya ƙware. Na ce ku yanzu saboda rashin mutunci har sai na biyo sawun kuɗi na. Da sharaɗi ma fa kenan, barantana a ce kawai haka na baku saka yau haka.
Haba bawan Allah, ya kake abu haka da hayaniya? In ban da kai, wannan bikin da na je bikina ne aka kawo min karuwa ko ni na kai? Kar ka manta fa ni na kai fa, kuɗi na ne fa ya fita. Ba wai shigo min suka yi ba. Ya kake abu haka?
A ban gane kamar ya ke biki zuwa kika ba zuwan miki akai ba.
Eh, ni na fitar da kuɗi ina nufi ba ni da kuɗi.
To na aike ki ko kanin babanku ne ni? Ko sanda zaki je ki na aike ki? Kar ki raina min hankali ki ɗauke ni ban san abin da nake ba.
Dakata, ba sai an kai nan ba. Kuɗin ka yanzu ne magana ta gaske ban san inda zan samu kuɗi ba, ban da hanyar samu. Amma idan har kana ganin akwai inda za ka yi kuɗinka warware ta, ba sai an kai ga haka ba. Ai sai mu warware.
Ban gane mu warware ta wace sigar zan warware kuɗi na.
Ya kake haka? Ka zama wise mana.
Me wise? Kin san ni ban yi makarantar boko ba, ki mun da Hausa.
Ka fita mana. Sai mun yi ofella ofella kowa ya san.
To ki fito ki faɗa ƙararra mana menene?
A'a, ka fita mana. Kai ma fa ka san harkar nan.
Ke da Allah in fita ce na fita, shiga cikin gidanku ki ɗauko mun kuɗi na. Kar ki rena mun hankali.
Sai mun kai da nan ba za mu wanye a hankali. Kai ka fita mana. Ana so mu kai ga haka. Calm down. Ka fita. Za mu warware a hankali.
Ke ina so ki fito min a mutum, ta ina kuɗi na da kuka zo kuka karɓa za su fita.
Calm down, yi a hankali. Ni ba mace ba ne.
Sai a yaya.
Baka gane ba ne? Full option.
Uban in ban ɗuɗɗura in ban shiga cikin gidan nan na shiga har ciki.
Bana son su ji kai kai kai.
Kina jin maganar su kika tafi bariki?
A me a cikin rayuwa ne, duniyar ne ta.
To kowa ya ji mu.
Kai ma idan za yi yanzu za ka yi wanye
To ai ni biki san wani abu ba, arziki na sa a gaba nake nema. Bari in gaya miki gaskiya. Kuma ko ina aikin banza zan yi wani aikin banza da ke ne? Ai ni ina da tsari. Ko an gaya miki kawai ne hamburin hayan ne ni? Ni ba hamburin hayan ba ne, ki ɗauko min kuɗi na, in ba haka ba gidan ku a ji
Ai yanzu ko tunda kana neman abun da fitina, ni dai ban da kuɗin da zan baka. Idan zaka wanye kuɗin ka anan ka wanye, in ba za ka wanye ba to shikenan, ni kaga tafiya.
Hau dama aikin da kike yi kenan, ba kunya ba tsoron Allah, kawai kike ma cewa ke gashi inda za a wanye kuɗi.
Wanye ga waje.
To ai ni ba anan zan wanye ba. So nake na wanye lafiya ai. In baki sani ba yau in fito miki a mutum. Ki je can inda suke wanyewa, ki je ki wanyo min kuɗi na, tunda kin san inda zaki wanyo kuɗin.
Kai da kanka za ka wanyo kuɗin ka anan. In ya maka, in bai maka ba kuma.
Ki karɓan min har 90,000. Duk ka'ida ta, duk doka ta, a ce ki zo nan ki rena min hankali, ki ce wai in karɓi kuɗi na in wanki kuɗi na anan. Lallai yarinyar nan kin cika tabbatacciya mara mutunci. Abinda nake so ai ina nan ƙofar gidanku har sai babanku ya zo.
Okay, to shikenan.
Ai idan warwarewar zan yi sai dai kwalmi mamanku.
A ba ita ba daidai da kai bace, ni ce daidai da kai. Kuɗin ka dai sai dai ka wanya nan, kaga tafiya ta.
Ai ko za ki ga rashin mutunci, bari in gaya miki abin da baki sani ba, idan ba haka ba ina nan ƙofar gidanku saboda rashin mutunci yara duk ba kunya yanzu. Ka ga mace da akwai kunya da kara, amma matan yanzu da kansa suke cewa ma muna so. Wannan wace irin rayuwa muka shiga? Haka wannan rayuwar muka zama? Haka muka koma wai a wannan rayuwar? Billahi lazi, to in dai wannan rayuwa aka ɗauka ba mai ɗorewa ba ce. Wallahi you are meant to maintain peace and order and this down. Kai kuɗi na 90,000.
Kan ya kuka yi da mutumin ne?
Ke kina tambaya sai ki ce baki san halina ba? Ai zuwa yayi ta hauragiyansa yana ta wani tashin hankali. Ni ko na gan idan zai iya haƙuri ya buga ya kwashe a kan kuɗinsa ya buga. Idan ba zai iya ba ya je can ya nuna min shi fa ba haka yake ba.
Da a irin rayuwar nan yake ai da ba zan gan shi a nan ba. Na ce wannan kuma kai ya dama. Ni dai kuɗinka bani da shi. Kuma ban san ranar samu ba balle ma in baka. Abin da muka yi da shi ke fa.
Ni din ma dai kamar yadda kuka yi haka muka yi. Dan ni wallahi kuɗin sa na riga na ci. Amma ban san ko ke ba, ko za ki iya neman kuɗin shi ki bashi.
Ya kike abu kamar baki san halina ba. In nemi in bashi ko kuma in yi hanyar da zan kara in fito in kwata wani a wurinsa. Ai kwantar da kai zan yi, mu haɗa kai ƙawata. Mu je mu karɓo kuɗi wanda ya ninka wancan, mu ci mu masa dabara mu ce za mu bashi. Ai ba magana yanzu.
Kin san menene? Kamar irin haka ni ma haka shawara ta yanzu abin da zai faru. Plan zami mu lallaɓa shi, mu lallaɓa shi. Kin gane? Mu ƙara karɓar wani, mu nuna mai cewa mun yi kuskure, mun yi kuskure, za mu gyara, amma fa sai ya ba mu kuɗin nan.
Masu nauyi.
Idan ya ba mu kuma da
Ni fa ke yana ma bani kuɗin nan barin garin nan zan yi saboda na gaji da zaman garin nan. Kin gane ai. Ni zo ki raka ni ƙawata.
Kuma kin san wani abu? Ba yana mana wa'azi ba wani mu waye waye birthday birthday. Ai yanzu ba birthday zamu ba, karɓar kuɗin shi zamu kawai mu je mu kama hotel. Wallahi mai ta bacci muna huta muna ta shan AC da kuɗin shi yana nan yana ta shan rana.
Wallahi a ci shawarma da boga capacity.
Kaga mutane da son banza. Ga ɗan abin da yake cikin abin nan, amma an cika mu an kawo ni, wato ni ga mai ruwan banza. Eh, in cika musu su samu wurin ruwan wankin mai ruwan tsami. Ha ba jama'a, ha ba. Ai mutane ba sa duba mana. Ruwan nan ma fa siye ake yi. Gari. Alaikum salamu.
Na kwana baba.
Lafiya ƙalau. Lafiya lau ƙawalli. Ya na ganka haka fatse fatse?
Wallahi baba, mama ne ta koro mu.
Ta koro ku. Lallai wannan matan ma wuyanta ya isa yanka. Iye, ta koro ku daga gidan. To idan ita tana tunanin wani ke baki da gadon sa a nata rashin hankalin, ai wannan yarsa ce kuma gidan ubanta ne. Shi ne ta koro ku. To alhamdulillahi da Allah ya sa ma ta koro min ke, ni bata taba min lafiyar ki ba, dan ni lafiyar ki ta fiye min komai. Ita abin duniya yake gabanta. Wai ɗanka i mutu baka ma kishin naka sai ta koro ku. Amma wannan matar ba ta da tunani ko kaɗan wallahi. To amma ni na gode wa Allah da Allah bai sa dai ta sabauta min ke ta taba min lafiyar ki ba. Dan ni lafiyar ki ta fiye min komai. Dan wannan matar akan kuɗi akan abin duniya ba abin da ba za ta yi ba. Ku zo ku zauna, zaman duniya dai ba na kiyama ba, gidan nan ya ishe mu. Dai da dai san ba a dawa aka auro ki ba. Daga gida kike kuma gida zaki. Ku zo mu yi zaman mu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Allah kuma ya ji kansa ya gafarta masa. Ƙawata, kar ki damu, kin ji ko? Kar ki damu.
Wallahi baba, ni abin da yake ban mamaki ko matan nan ba ta da tausayi, ba ta da imani. Idan ni ta kore ni ta ce gidan ba gidanmu bane, wannan ba gidansu bane, ai gidan ubanta ne.
A'a. Ba komai, ku shige. Ba komai, kin ji ko? Kuma komai Allah zai magani. Ki kwantar da hankalinki, kin ji ƙawata? Ina markaɗe kina zuba min ruwa. A'a, dama wai dama haka ana yin uwa haka? An ce uwa mafi uba ko da uban ya zama sarki. To amma ai uwa ta fi son ɗanta akan kowa ma a duniya. Amma ta rasa ɗa dan baƙin cikin ki ke kaɗai, yar ma da ta gaje ta dan bala'i. Haba jama'a. Wani ƙawata ko kin duba mun miyar can?
Na riga fa da na gama.
To an gama yanzu saura kaɗi?
Salamu alaikum. A wannan daga ina haka?
Uwan mijin nata ne ta koro su.
Kuka ce?
Ta koro su daga gida, ta ce su tafi su ba mata gida, ita ce da gadon gida. To ya za mu yi mai abu da abinsa kura da kallabin kitse.
Kuka fito ku kuma daga gidan?
Na wuni yaya.
Ba sai kin gaishe ni ba. Kuka bari har ta ci muku mutunci kuka fito, ba ku da gado a gidan.
To in banda
Saboda ita ba ta jin tsoron Allah.
In banda
Nan na umma, nan na gaya wa yarinyar nan na ce duk mutumin da bai ga girman Allah ba duk matsayinsa zarge shi da mari ya ga wuta. Haka na gaya miki. Wannan matar da kin mamake ta ba za ta yi miki wannan cin mutuncin ba. Kuma umma in na taso na ce ku banni in kwata wa yaran nan yanci sai ki hana.
To in banda abinka yanzu da suke cikin gidan me ya gutsure su? Ba komai, daga gida suke kuma gida za su. Ka ƙyale su, ni ba na son ka dinga shiga cikin harkar matan nan saboda ba ta tsoron Allah. Me zan riƙe?
Rike ke dai ki gani. Albarkar ki kawai nake nema. In duk garin nan za su taru su tsine min, ina neman albarkar ki.
To Bala, me zan yi da wannan?
Allah ne ce a girmama iyaye.
Shi yasa kawai kika ga wani abubuwan nake bin magana ki kafin na aiwatar. Dan girman Allah ki bari in je in kashe ta.
Ni ba da ni ba, babu ruwanka. Kaga ungo abinka.
Ai ba ki san kisan namin muke zan wani ma zai san na yi ne. Ba akwai wanda zaka je ka tura ba 5,000 yanzu sai a kashe mutum. Mutane imani ne yanzu da su wasu da jin tsoron Allah.
To yanzu abin
Nawa akai a nan garin aka kashe ɗin kuma shiru a nan garin dan biyan buƙatar wani saboda duniya mutum nawa ne suka rasa samun albarka kawai.
Allah ya maka albarka, amma ni dai ban ce ka je ka kashe wani ba. Ba ruwana.
To ban nan je mata lahani.
A akan me?
Ki banni kawai a mutu da liman da na'ibi da mamu kowa halin sai sallace ki dan girman Allah.
Kaga ka rabu da ita, ni dai ban aike ka ba. Ban aike ka ba. Ka ƙyale ta.
Saboda wulakanci. Saboda wulakanci. A muku wulakanci ina kallo da raina. Umma, dan girman Allah dan zati da Ka'aba ki banni in je wannan mata mata rashin mutunci.
A'a,
A'a, ban aike ka ba.
Albarkar ki nake nema.
Ni Allah ya maka albarka, amma ni ban aike ka.
Amma duk da haka sai na ɗauki mataki a kai. In ba haka ba.
Yaya, ka dai haƙuri ka ƙyale ta dan Allah
shege nake
Bala!
yaya.
Bala!
Umma.
To Allah ne ya tsare ni wannan neman masifa.
Eh?
Kin ga? Ba ni wannan abu. Tunda kin ce abun kuɗi ne. Bari in zo. Ni dai Allah ya sa kai Ki bawa, kar ki so mu.
Ko in bi shi ne?
A'a. Ikon Allah. Kwaɗo habi mu kulle habi a rufe min gidana? Ni ko waye wanda ɗan duniya ne wannan ya zo ya rufe min gidana ni da gidana? A zo a kulle min haka a sa sai ka ce na cikin wani. Bawan Allah, yaro ɗana wa kaga ya rufe min wannan
Eh wallahi ɗazu na ga Bala ya zo ya kulle wajen gabaki ɗaya wajen.
Kaɗan da aiki Bala, ba shakka. Ai komai aka ce Bala zai a duniyarsa to zai iya yi. Duk abin da ya fi wannan ma zai yi. Shi ya zo ya kulle min gida sai ka ce gidan ubansa.
Shi ya zo ya kulle.
Yana da gado a cikin gidan nan?
Da kaɗan ma bubbuge ni ma.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Yaya? Ke ce tafe? Sannu da zuwa. Yaya, na ga yanayinki kamar ba lafiya ba. Lafiya?
Wai kamar ni in dawo gidana, wai zan shiga cikin gidana, sai in ga cikin ƙofa jikin ƙofar gidana, wai an sa kwaɗo har guda biyu, an matse shi da wasu da wasu da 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 wani dogon abin kamar kaca ne ko meye ne. Wai an rufe min gidana. Eh? Na juya nake tambayar wani yaro na ce a me ya faru ya kaga gidan nan nawa haka, sai ya ce wai ashe wannan shi'umin yaron wai shi ne ya zo ya sa min kwaɗo a ƙofar gidana har guda biyu ya kulle min gida.
Wa kenan yaya?
Yo waye ko ban da Bala? Akwai shi'umin mutum irinsa? Na taɓa ganin shi'umin ɗa irin wannan wanda bai jin magana.
To yi haƙuri ya zama bai kama ni ba. Bari in tashi in ɗauko mayafi na mu je mu same shi a cikin unguwan nan mu lalumo duk inda yake. Yanda yake jin ɗan zamani ne, ni ma 'yar zamani ce. Ki yi haƙuri ya bari in ɗauko mayafi na. Na fasa ɗora sanwa. Ya haƙuri.
Na taɓa maganin da ake haka. Wannan ai ƙarshen wulaƙanci kenan kamar ni a unguwan nan kamar ni a ce wai ni wannan Bala zai wannan wulaƙanci, ai wannan ƙarshen wulaƙanci ne da tozarci. Salamu alaikum, salamu alaikum. A'a lallai ba shakka. Uwa ta wahalar da ke, nan ma kin zo gidan kakaki tana wahalar da ke. Ba ki da wani aiki sai jan ruwa, can uwarki ta wahalar da ke, nan ma kun to kuma gashi nan gidan ma ana wahalar da ke. Ki ci gaba da bauta. Duk kin bi wani kin lalace kin yi baki kirin.
Wa alaikum assalam. A'a. Hajiya dama ke ce kika shigo na ji kuna. Sannun ku da zuwa.
Mu ne muka zo.
Sani da ƙoƙari a shakka. Tana nan tana taimako bauta.
Yanzu Hajiya. Yadda ma ba dan haka aka haife ta ba? Ai dan a more ta aka haife ta. Dan ta jawo min ruwa zan yi markaɗe menene?
Wata dan a wahalar da ita ta zo.
Ai wannan ba wahala ba ne ba. Zaman duniya ake koya mata.
Na ji yanzu ba abin da ya kawo ni ba. Bala da ya je kulle min gida.
Ba shi da hujja da zai je kulle min gida, babu wani dalili, don ku ba shi da gado a cikin gidan nan. Ba da shi aka sai gidan ba. Ba shi da hurumi a cikin gidan nan. Ko gado aka raba ba za a ba shi ba. Idan an tashi raba gadon ma sai dai a ba 'yar uwarsa tukumin ta gama. Sai kuma ji kalle 'yata jika 'yarsa ƙwaya ɗaya gata nan. Za a ba ta gadonta. To Bala yana da gado a ciki ne, ai sai dai an ba 'yar uwarsa ya samu gadonta. Amma mu ba shi da gado a gidanmu. Menene hujjar sa na zuwa ya samu kulli? To gaggauta kiran sai zo ya kama mu kulli na, in ba haka ba zan ci muku mutunci in yaga ku laga laga.
Kin ga Hajiya, kwantar da hankalinki.
Ina ji.
Ni dai ban aiki Bala ba. Ban kuma san da ya je gidanki ba. Ba abin da ya min zafi ban sani ba. Kuma Bala tun da ya shigo cikin gidan nan ya zo ya tarar da kin koro ɗan wasa, kin koro 'yar gidan. Ya zo ya tambaya na bashi labari abin da aka yi. Ban ƙara sa sha ido na ba, ya fita bai dawo ba. Gidanki ya je ba gidanki ya je ba ban sani ba. Kin san dai ba zan tura shi ya je gidanki ba dan ban ga abin da zai je ɗauka ba.
Munafuka, dake aka haɗa baki. Kin san komai. Wai ke kina kare ɗanki. In ba munafurci ba, kya ce bai Bala bai ki san da ya je rufe gidan ba. In mukullin na gidan nan ki ɗauka min, in baya nan ki kira ɗanki ya bani mukulli, dan ba dalilin da zai sa ya kulle min gida, barki jin gaya miki.
Ai kaman yadda na gaya miki ko datin farko. Na gaya miki ban sani ba. Ka haifi ɗa ne baka haifi halinsa ba. Idan ya ji sai ya je ya aiwatar, ni kuma ban aike shi ba. Sai ku bari idan Bala izo sai ya je ya buɗe muku. Zan gaya masa kan ya je ya buɗe muku.
Yanda ya je ya rufe gidan yaya, ya zo ya buɗe mata gida. In ba haka ba yanda yake ɗan zamani, ni ma 'yar zamani ce. Ki nemo shi duk inda yake, ya zo ya buɗe mata, in bai buɗe ba za mu ɓalle mata gida. Ki same shi ki ja masa kunne.
Eh, gara kuwa.
Domin baya jin maganar kowa sai maganar ki.
To ai na gode wa Allah da yake jin maganar tawa. Na gode wa Allah da yake makunshin gishiri. Su ba ruguma babbar jaka.
Ni yanzu ba dogon magana muke da wannan cika bakin naki, ki gaya masa ya zo ya buɗe mu, kuma ko bai zo ya buɗe ba zan buɗe abina.
To madalla, makunshin gishiri. Su ba ruguma babbar jaka. An sako ki a gaba an tawo.
To ai bace.
To zan gaya masa Kuma daidai yake da ke. Ko in ce daidai yake da ku in dai Bala ne.
Wallahi ƙarya ne. Ai komai kunya, komai girman gona akwai kunyar ƙarshe.
Daidai yake.
Komai nisan jifa ƙasa zai faɗo. Kuma gaba da gabanta wai aljani ya taka wuta.
Aljani ya taka wuta.
Ƙarya yake, ƙarya kuke dukkan ku. Ba ku isa ba.
To shikenan.
Kuma mu zuba mu gani. Ya zo ya kama makulli na, ina jira tun rai bai ɓaci ba.
To shikenan.
Kuma ko da ya kulle gida zan iya buɗe abina ba sai da makullin ba. Amma lalle ka saboda ban san hujjar sa na rufe min gida ba, saboda ba shi da hurumi a gidan, ba shi da gado, ba shi da dalili, ba shi da hujja, kawai wulakanci ne da iskanci irin na ɗan yau. To zo ya buɗe min gidana tun da wuri, tun da wuri na gaya miki.
Gaya masa muna nan muna jiran sai zo ya buɗe mata gida.
Ikon Allah. Ah, sannu makunshin gishiri. Allahu akbar kabira, inji mai kiran sallah. Wannan tunda nake a duniya ban taba ganin uwa irin wannan ba. Wannan ai ta zama uwar tururuwa, uwar judo. Shi kin zuba min ruwa kin cika min bokitin? Cika min bokitin. Dan a more ki aka haife ki. Kin ji mata? Allah ya sauwaƙe.
Ku zo mu je IAA.
Baba, barka da yamma.
Barka ka dai yaro.
Baba, nan ne jihar Kano?
A Kano kake yaro.
Nan ne Haji Kam?
Ka zo Haji Kam.
Baba, nan ne IAA Giwa?
Kwarai kuwa.
Baba, ya labarin akwati?
Mu ko da muke da akwatuna iri-iri. Wai wai wai.
Za mu iya zuwa a nuna mana?
Idaniyarka ta baka labari yaro. Mu je ka gani.
Wajen siye da siyarwa mun shara cikin sauƙi. IAA Giwa ku gane su sun bambanta. Kaya da nagarta sai AA Giwa ku yo fahimta. Kala-kala akwatuna, jakunkuna a baya sannan kuma ga takalma.
Gani? Duba ki gani, kin gani?
Kayanmu ne na ƙasar waje da akwai Dubai ga Indiya da akwai Qatar hamma Kuwait duk dai akwai kayan su ne.
Akwai na zuwa Umara.
Ku zo mu ci. Kai.
Ai ƙwarai kuwa. Bismillah. Bismillah. Akwai abaya 'yar China, akwai 'yar Saudiya, akwai 'yar Egypt, akwai 'yar Dubai. Wai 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 yaro, da na so ka je sama.
IAA IAA Giwa ta ku ce sai kun zo. A Kano muke, hajiken muke.
Na ganar wa ido na baba.
Wai wai wai.
IAA Giwa. Na yadda a jihar Kano ranka ta kaf ba ku da na biyu.
Ba mu da na ɗaya, ba mu da na biyu. Kowanne gasa mun cinye ta.
AA Giwa mu ne duniyan takalma da jakunkuna.
Fannin akwatuna mun kere sa'a.
Abaya, abaya, mu ne duniyar abaya.
Wannan haka yake, ba iya nisa'u ya tsaya ba, har da mu ma rijalai ga namu IAA Giwa sun tanadan mana riguna dogaye don jin daɗinmu. Muna nan a Kano State, a Hajj Camp, daura da Kwastan Barek.
Domin ƙarin bayani ga lambobin wayar mu nan kamar haka.
Sai kun zo. Ina rija.